In mun san za mu hito mu shugabanci mutane muna masu ƙarya muna zamba cikin aminci, to ba mu fatar Allah ba mu irin wannan mulki. Abinda da yake yiwuwa za mu yi, wanda bai yiwuwa za mu ba mutane haƙuri, za mu yi abin daidai irin arzikin da jihar take da shi. Jama'a, mun zo wani yanayi wanda bai da daɗi, ko mun ƙi ko mun so sai mun maimaita wannan maganai, ana shan wahala. Shi ya sanya duk tsarin da za mu yi a gwamnatance muke yin tsarin da zai kai ga talaka kai tsaye, ba sai ya yi 'yan biye-biye ba. Kamar yadda shugaban jam'iyya ya faɗa, mataimakinsa, lalle ne mun yi alkawali cewa 'yan jam'iyya in daga ƙaramar hukuma da jiha da ward za mu ware abin da za mu riƙa taimaka musu da shi na cefane bakin gwargwado, kuma duk wata. Mun yi alkawalin da liman na Juma'a da mataimakin shi da mai kiran sallah su ma za mu riƙa ba su kuɗin cefane duk wata. Mun yi alkawali na cewa masu unguwanni da aka manta da su wajen tafiyar da al'amuran al'umma su ma za mu riƙa ba da kuɗin cefane duk wata. Wannan al'amarin muna yin shi ne da izinin Allah domin mu ga cewa masu haƙƙi a cikin lamarin an ɗauke masu wannan damar. Matasa, muna sane da ku. Abinda muka shi ku saurara ku ji ni. Ku saurara ku ji ni matasa. Wanda yake da niyya ya shiryu ya daina wannan sakarcin ya zama mutum, to shirye muke mu maida shi mutum ta hanyar koya mashi sana'a da bashi sana'a, mu raba shi da wannan yawace-yawacen. Amma wanda ya shirya, wanda kuma ya zaɓi wannan yawace-yawacen yake so, zai mu bashi da yawace-yawacen shi, baya da inda za a ya kama yawon shi. In ya saba ma doka kuma mu kama shi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.